Masu kallon mu, barkamu da dawowa. Yanzu za mu je ga Ummi inda za ta kawo mana muhimman kanin labarai.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, ga labaranmu na yau. Da gaske ne mata sun fi maza yawa a duniya? Shugaban China ya ziyarci Koriya ta Arewa a yau. Ko ana iya warkewa daga cutar sikila? Da gaske ne mata sun fi maza yawa a duniya? Babu mamaki idan ka ji tambaya cewa tsakanin maza da mata waɗanne ne suka fi yawa. Wucewa za ka yi abinka, ba ma sai ka bayar da amsa ba bisa tunanin cewa mata sun fi yawa. Ƙila saboda matan da suka taru a biki na ƙarshe da aka yi a gidanku ko a maƙota suna da yawan da sun wuce ƙirge, ko kuma ƙila matan gidanku sun fi maza yawa. Kai saurayi kana da 'yan mata huɗu ko biyar, ke kuma budurwa ƙila samarinki sun fi 10. Saboda haka kowa ne na gani tunaninsa kan tsammani. Ko ma dai menene, wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa yawan al'ummar duniya ya kai biliyan 7,466, inda ya bayyana cewa maza sun fi dara mata yawa. Rahoton ya bayyana cewa Najeriya na da yawan mutane miliyan 280 da 64, inda maza suka kai miliyan 183, mata kuma miliyan 9 da 32. Hakan yana alamanta cewa maza sun dara da mata yawa da miliyan 2 a Najeriya. Su kuwa masana cewa suke nan da shekara 2040 yawan al'ummar ƙasar zai ninka har sau uku, kuma ba tare da wasu kayayyakin more rayuwa ba. Shugaban China yana ziyara a Koriya ta Arewa. Kafar watsa labarai ta gwamnatin China ta ruwaito cewa Shugaba Xi yana ziyarar Koriya ta Arewa bisa gayyatar takwaransa, wato Kim Jong-un. Mr. Xi ya kasance shugaban China na farko cikin shekara 14 da ke ziyarta a ƙasar ta Koriya ta Arewa. Kafin wannan ziyara, sau huɗu shugaban na China yana karɓar baƙuncin takwaran nasa na Koriya ta Arewa. Dukkanin shugabannin biyun a yanzu suna dambarwa da Amurka, inda China ke ƙaddama da ita a kan harkokin kasuwanci, ita kuma Koriya ta Arewar suke wa juna kallon hadarin kaji da Washington, inda a kan shirinta na makaman nukiliya. Gwamnatin China ta kafe cewa ta amince da matsayar Koriya ta Arewa ta lalata makamanta na ƙare dangi daki-daki, amma ita kuwa Amurka ta ce lallai ita ta so take ta ga Koriya ta lalata wani babban ɓangare na makaman nata, kafin ta amince ta cirewa Pyongyang takunkumin tattalin arziki da ta sanya mata. China ita ce kaɗai wata babbar ƙawa ga Koriya ta Arewa, don haka Mr. Kim zai iya amfani da wannan dama ya nuna wa gwamnatin Trump cewa yana da gaggan abokai masu ƙarfin gaske a tare da shi. Ana ganin shugabannin biyu za su kuma su tattauna tsarin takunkumin tattalin arziki wanda China ta bayar da shawarar Amurka ta sassauta wa Pyongyang. Yayin da rikicin China da Amurka kan kasuwanci ke ci gaba, shugaban na Sin ya san cewa da wannan ziyara tasa Amurka za ta san cewa yana da tsarin faɗi a ji ga Koriya ta Arewa a kan shirinta na nukiliya. Ko ana iya warkewa daga cutar sikila? An ware wa kowane 19 ga watan Yuni kowace shekara don wayar da kan mutane kan cutar sikila ko amosanin jini da hanyoyin magance ta. Amosanin jini cuta ce da ake gado daga ƙwayoyin halittar iyaye, inda suke haɗuwa da su fito ba daidai ba a jikin ɗansu da suka haifa. Ƙwayar halittar na fitowa da siffar lauje maimakon a kewaye kamar yadda ya dace. A cewar Hukumar Lafiya ta Duniya, rikirkicewar ƙwayoyin halittar na janyo daskarewar jini a ƙananan jijiyoyi a cikin jikin mutum, wanda hakan ke jinkirta wucewar jini da iskar oxygen da aka harba daga wani ɓangare na jiki zuwa wani.
Daskarewar jinin na janyo matsanancin raɗaɗi a baya da ƙirji da hannuwa da ƙafafuwa. Najeriya da ɗaya daga cikin ƙasashen duniya da aka fi samun wannan cutar, musamman ma a arewacin ƙasar. A cewar Farfesa Aisha Indo Mamman, wata ƙwararriyar likita kan cututtuka da suka fi shafi jini. A asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello Zaria ana haifar jarirai 100,000 da cutar a kowace shekara. Masu fama da cutar na yawan gajiya, sannan sukan nuna alamun jikkata ko rashin kuzari. Haka kuma idanuwansu da fatarsu kan sauya zuwa kalar ruwa. Cutar sikila na da alamomi da dama waɗanda suka haɗa da rashin jini da ciwon jiki mai tsanani wanda kan iya janyo matsaloli kamar jiri da ciwon ƙirji da bugun zuciya da ciwon ƙoda da dai sauransu. Haka kuma gaɓoɓi na lalacewa dalilin wannan cuta, sannan tana da rashin ganin girman jiki da yawan samun raunuka, musamman ma a ƙafa. A ƙasashe kamar Kamaru da Jamhuriyar Congo da Gabon da Ghana da Najeriya, yawan afkuwar cutar yana kaiwa kashi 20 cikin 100 zuwa kashi 30 cikin 100. Bayani kan cutar sikila. Cuta ce take shafar miliyoyin mutane a faɗin duniya. Yawancin yaran da ke fama da cutar na mutuwa kafin su kai shekara 5. Sau da yawa saboda rashin jini ko kuma kamuwa da cututtuka. Ba a ɗaukar ta, sai dai a yi gadonta. Rashin shan ruwa sosai, sanyin gari, yawan motsa jiki da hayaƙin taba na iya tayar da ciwon. Ana iya gujewa kamuwa da ita idan mace da namiji suka yi gwaji kafin su yi aure. Ko yaya masu cutar suke ji? Wata mai fama da cutar, Aisha Sale, ta yi bayani kan yadda take ji idan ciwon ya tashi, inda ta ce misalta ta raɗaɗin ciwon sikila ba zai misaltu ba, sai dai a yi kwatanta. Raɗaɗi ne a cikin ƙasusuwanmu, misali ƙafa ko hannu ko baya. Idan a ƙafa ne ciwon ya tashi, sai ka ji kamar ana sara ƙafar ko ana raba ta biyu. Raɗaɗi ne mai wahalar fassarawa, a cewar Aisha. Ta kuma ce tana fuskantar ƙalubale da dama, musamman a ɓangaren karatu, dalilin cutar sikila. Ta ce ciwon yakan tashi a lokutan jarabawa, wanda har yakan ja ta gaza zana jarabawarta. Sai dai ina samun taimako daga wajen iyayena da 'yan uwana maza da mata, a cewarta. Ko ana warkewa daga cutar sikila? Farfesa Aisha Indo Mamman ta ce har yanzu mutane na da ƙarancin sanin girman cutar sikila. Ta ce mutane sun dogara da camfi da danganta cutar kan aljanu ko maita. Sai dai ta ce ba a warkewa daga wannan cuta ta sikila har abada. Illa dai a samu sauƙi ko kuma a gujewa kamuwa da ita ta hanyar yin gwajin ƙwayoyin halitta kafin aure. Waɗanda suka ce sun warke sau da yawa sun ɗauki wani mataki na dashe ɓargo a bisa fahimtar kimiyya. Ta ce akan ɗauki ɓargon ɗan uwa ko iyaye ko wani makusancin mai fama da cutar, sai a dasa masa, kuma daga nan idan aka yi nasara an rabu da cutar kenan. Sai dai ta ce bayan dashen mai fama da cutar na kaiwa zai samu kariya daga amsosin jinin, amma za su iya haifar 'ya'ya masu ɗauke da cutar. Yaya 'yan siyasa ke fama da ƙarancin bacci? Ba kasafai 'yan siyasa ke samun wadataccen bacci ba. To ta yaya suke aiki da ɗan hutun da bai kai ya kawo ba? Michael S. Jaffe na Jami'ar Florida ya yi mana nazari. Buƙatar zama shugaban ƙasa na ɗauke wa mutane damar yin bacci sosai, kuma idan ma mutum ya yi nasarar zama shugaban, babu abin da zai ragu, sai dai ma rashin bacci ya ƙaru. Tsohon shugaban Amurka Barack Obama ya ce ya tsara wa kansa bacci na sa'o'i 6 a duk dare. To sai dai ba kullum hakan ke samuwa ba. To wai shin bacci sa'o'i nawa ya kamata shugabanninmu su rinƙa yi idan har ana so su yi aiki yadda ya kamata?
Wannan fa tambaya ce mai muhimmanci ga duk wani ɗan siyasa da ya ɗaura ɗamarar yaƙin neman zaɓe. Shin bacci yana shafar yadda suke gudanar da al'amuransu? Ya ma suke tsara lokutan baccin nasu? Shin rashin isasshen bacci na daga abubuwan da suke sa su rinƙa yin kuskure a cikin jama'a? A matsayina na likitan ƙwaƙwalwa wanda ya yi nazari kan bacci tsawon shekaru da dama, na san cewa bacci na shafar yadda muke gudanar da al'amuranmu da kuma lafiyarmu. Baccin sa'o'i 4 ko 5 yana isarwa wasu, wasu kuwa suna buƙatar yi fiye da haka. Har yanzu masu bincike na kimiyya sun kasa gano dalilin da ya sa muke bacci da kuma irin amfaninsa. To sai dai bincike ya nuna bacci yana da alfanu masu yawa ga lafiyarmu da jikinmu da kuma ƙwaƙwalwarmu. Wani sakamakon bincike na haɗin gwiwa da Cibiyar Nazarin Bacci ta Amurka da kuma ƙungiyar masu bincike kan al'amuran bacci suka ce ya kamata cikakken mutum ya rinƙa samun bacci sa'o'i 7 a kowane dare in har yana so ya kiyaye lafiyarsa. Sun ƙara da cewa yin bacci na ƙasa da sa'o'i 7 akai-akai bai isa ba, kuma zai iya janyo illa ga lafiya. Akwai dai shaidu da aka samu shekaru da dama da suke nuna amfanin bacci wajen rage cututtukan da suke kama ɗan adam idan shekarunsa sun fara nisa, musamman ma cututtukan mantuwa da kuma waɗanda suka shafi ƙwaƙwalwa. Sassan ƙwaƙwalwarmu na musayar bayani da juna a lokacin da muke bacci, wanda nan kuma matattara ce da ke aika duk wasu bayani zuwa sassan jiki. Bincike kan dabbobi ya nuna cewa bacci na ba da damar wanke ƙwaƙwalwa daga wasu tarkace da ba ta buƙatar su, waɗanda idan suka taru suke haifar wa mutum matsala ta taɓin ƙwaƙwalwa. Akwai bincike da dama da suka nuna raguwar irin ayyuka da ƙwaƙwalwa ke yi sakamakon ƙarancin bacci. Ayyukan sun haɗa da faɗaka da daidaita irin martanin da ya kamata mutum ya mayar idan har wani abu ya faru da shi, da koyar da abubuwa da kuma haɗa sannan da jagoranci. Bincike ya nuna cewa jagoranci shine iya tunkarar abubuwa da dama, sannan da tsara abubuwa masu rikitawa. Bugu da ƙari, da iya mallakar kai da tace halayen da ya kamata a nuna da dama zaɓar kalmomi da ya kamata a yi amfani da su yayin magana don kauce wa suɓul da baka. Akwai kuma bincike da dama da suka nuna ana yawan samun kurakurai da ƙaruwar haɗura yayin tuƙi idan aka samu ƙarancin bacci. Haka kuma akwai tasiri da dama na illar rashin bacci da aka gano da suka haɗa da ƙarin ƙiba da tara teɓa da ciwon shuga da hawan jini da matsalar damuwa da kuma haɗarin kamuwa da ciwon zuciya har ma da mutuwa. Bayan an gano cewa rashin bacci yana yawan haifar da kuskure da haɗari yayin tuƙi, akwai kuma wasu bincike da suka gano cewa masu shekaru da yawa da ke wasan motsa jiki suna ƙara samun kuzari ta hanyar ƙara lokutan baccinsu da daddare. Ta ya za ka magance matsalar bacci? Shan abubuwa da ke hana bacci. Akwai wasu sinadarai da ke taruwa a ɓangaren gaɓa na ƙwaƙwalwar mu da ake kira adenosine a turance, waɗanda su ne ke sa mu ringa jin bacci. To fa, an gano cewa shan abubuwa da ke hana bacci kamar kofi da cin goro na hana waɗannan sinadaran aiki na ɗan adam. Gyangyaɗi. Akwai shaidu da ke nuna cewa gyangyaɗi zai ɗan wartsakar da mutum ya sa ya dawo hayyacinsa, kuma hakan ya zama wata al'ada ta masu mulki inda suke amfani da gyangyaɗi don rage wa kansu tarin bacci, su kuma don sarara. Samun wani waje mai nutsuwa a wajen aiki da za a iya ɗan runtsawa abu ne mai taimakawa. Dogaro da na'urori wajen farkar da mutum daga bacci na ƙaruwa. Ana amfani da agogo da wayoyin hannu don taimakawa mutum ya tsara al'amuransa yadda ya kamata. Za su rinƙa tunatar da shi da kuma farkar da shi a lokacin da yake so.
A wasu lokutan ana kiran irin waɗannan na'urori kamar ƙwaƙwalwa. Shugaba yakan samu wasu mutane da ke taimaka masa wajen tsara abubuwa da dama da kuma taya shi gudanar da wasu abubuwa da suka zama dole, gami kuma da warware matsaloli a duk lokacin da suka taso. Hakan dai ya nuna muhimmancin samun mai taimaka masa da yawa da za su rinƙa taimakawa ƙwaƙwalwar shugaba. Wataƙila irin waɗannan taimakekeniyan da shugabanni ke amfani da su, su ne ke sa ba a ganin kasawarsu, duk kuwa da cewa ba sa samun isasshen bacci yadda ya kamata. To masu kallon mu, ƙarshen labarun namu kenan. A duka-duka dai a nan muka kawo ƙarshen labarunmu. Yanzu za mu je ga Firdausi inda za ta kawo mana kasuwancinmu a yau.
To mun gode Ummi da wannan muhimman labaran da kika bamu, kuma mun ƙaru, musamman ma na cutan sikilan nan. Duk masu wannan cutan Allah ya ba su lafiya.
Amin, amin.
Labaran kasuwancinmu a yau su ne: an samu mutane miliyan 119.5 masu amfani da yanar gizo a ƙasar Najeriya. Sai kuma yadda za a kawo ƙarshen talauci ga matasa a ƙasar Najeriya, in ji Elumelu. An sami mutane miliyan 119.5 masu amfani da yanar gizo a ƙasar Najeriya. Masu amfani da yanar gizo a ƙasar Najeriya sun ƙaru da miliyan 119,504,030 a watan Afrilu shekara ta 2019, cewar hukumar da ke sa ido a kan kamfanonin sadarwa NCC. A ranar Lahadi ne hukumar da ke sa ido a kan kamfanonin sadarwa ta bayyana bincikensu da suka yi a kan masu amfani da shafukan yanar gizo a watan Afrilu. Bincikensu ya nuna cewa masu amfani da yanar gizo sun ƙaru zuwa miliyan 119,430 a watan Maris, inda ya nuna ƙarin mutane miliyan 3,568,205 sababbi masu amfani da yanar gizo. Bincikensu ya nuna cewa masu amfani da layin MTN, Airtel da kuma Globacom sun fi amfani da yanar gizo, sai kuma masu amfani da layin 9mobile ba su da yawa. A binciken, masu amfani da layin MTN sun fi yawa, inda suka ƙaru da miliyan 50,29,393 a watan Afrilu. Sai kuma layin Globacom da ya zo a na biyu, inda ya samu ƙarin miliyan 28,627,391 a watan Afrilu. Inda layin Airtel suka samu ƙarin mutane miliyan 31,300,657 a watan Afrilu. Sai kuma 9mobile da hukumar ta ce ta rasa mutane 201,050, da kuma Visafone mai 73,646. Yadda za a kawo ƙarshen talauci ga matasa a ƙasar Najeriya, in ji Elumelu. Tony Elumelu, mai Tony Elumelu Foundation da kuma chairman ƙungiyar UBA da kuma Heirs Holding, ya faɗaɗa buƙatarsa don ganin ya fitar da matasa daga talauci. Elumelu ya yi magana a lokacin ansar takardarsa na Honorary Doctor of Business Degree a Jami'an Bayero da ke garin Kano akan amfanin haɗa kai tsakanin gwamnati da ma'aikata masu zaman kansu domin ganin sun ƙaro hanyoyin samun aiki a ƙasar. A cewarsa, yawancin matasa suna buƙatar aiki wanda gwamnati da kuma ma'aikata masu zaman kansu ne kawai za su iya bayarwa ta hanyar bunƙasa sana'o'in hannu, inda matasa da kansu za su iya samarwa kansu aikin yi ta hanyar sana'a. Ya yaba wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yadda ya bayyana aniyarsa na cire mutane miliyan 100 daga talauci. Ya kuma ƙara da cewa sana'an hannu zai taimaka don ganin shugaban ƙasa ya cimma burinsa. Ya kuma ce akwai hanyoyi da yawa da za a bi don ganin an cire mutane miliyan 100 daga talauci. Amma hanya guda biyu su ne muhimmai Za a iya ƙara yawan aikin yi, sai kuma a taimaka wa matasa masu aikin hannu ta hanyar bunƙasa sana'ar tasu.